Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Hajiya Samiha ta yunƙura da sauri ta tashi. Wace irin matsala ce ke tare da yayi Mus'ab ɗin? Ta ɗan taɓe baki sannan ta ce, matsalarsa tana wuce ta matarsa ce? Kai, Nafisa ba ta da mutunci, gaba ɗaya ta gama da Mus'ab. Ko kin san cewa tun a ranar da ya koma Lagos kafin a sallama Alhaji har yanzu bai ƙara dawowa ba balle ya duba jikin nasa, kuma ko waya ba ya yi, sai dai shi Alhajin ya buga masa. Ya yi faɗin, ya yi ƙorafin duk akan ya zo, amma har yau bai ƙara taka garin nan ba. Na rasa irin wannan al'amarin. Hajiya Samiha ta numfasa cike da damuwa ta ce, amma al'amarin bai min daɗi ba wallahi. Iya tsawon lokacin nan da aka sallamo Alhaji, amma ya kasa zuwa ya gan shi, menene haka? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sharrin matarsa ce kawai, domin da kafin ya aure ta akwai wanda ya damu da iyayensa kamar shi, duk cikinsu ya fi son iyayensa. Yadda yake ƙaunar marigayi da Alhaji, ai abin bai misaltuwa. Allah ya sa masa ƙawazucinsa a ransa, amma tun bayan aurensa da Nafisa, al'amarin ya canza salo. Hajiya Samiha ta ce, to, amma Umma ai ya kamata a samo mafita domin dai shekaru tafiya suke yi, haka za a bar shi ya ƙarasa tsufa da igiyar takunkumin rayuwarsa na hannun matarsa? Ya zama raƙumi ta zama akalarsa sai yadda ta yi da shi. Ni ina ganin bai dace ba hakan. Hajiya Marsiya ta nisa ta ce, shawarar da muka zauna muka yanke da Alhaji Abdullahi shine mu sa a rinƙa yi masa saukan Alƙur'ani mai girma, tunda duk wata hanya ta neman waraka tana cikinsa. Yauwa Umma, ni ma abin da na gani kenan, a dinga yi masa saukar, ana yi masa addu'ar, da ikon Allah, Allah zai kawo mafita da sauƙin al'amarin. Hajiya Marsiya ta ce, to gashi nan dai an fara yi masa, Allah ya kawo sauƙin abin, to amin dai. Daidai lokacin Ihsan ta shigo cikin sallama, Hajiya Samiha ta dube ta ta ce, a kwana a hantsi. Ta yi murmushi ta ce, sai kyakkyawa momi, ai gidan Gwaggo Saude akwai riƙo. Ta faɗa tana mai faɗawa jikin Hajiya Marsiya ta tumurmushe ta. Hajiya Marsiya ta ture ta tana faɗin, dan Allah ɗaga ni, kada ki ƙare, kada ki karya ni. Kin je kin gama wahalar min da uwa, yanzu kuma kin dawo za ki fara wahalar da ni, ni ɗaga ni dan Allah. Ihsan ta yi dariya, kin cika raki wallahi Hajiya, guda nawa nake dan Allah. Hajiya Marsiya ta ce, kya ce haka mana, tunda kin ganki da ɗan jiki, wai ma ke Samiha? Ta waigo tana kallonta, na'am Umma. Hajiya Marsiya ta ce, ya kuke ciki ne akan yaran nan sun gama makaranta tuntuni, me ake shirin yi nan gaba ne? Aure ko ci gaba za su yi? Hajiya Samiha ta ce, Umma, da wai ci gaba nake son su yi. Na ma gama komai, admission ɗin muke jira. Yanzu haka kuma saura kaɗan su kammala karatunsu na kwamfuta.
Hajiya Marsiya ta jirgin kai ta ce, da dai auren aka yi da ya fi, yanzu rayuwa ta riga ta canza, ba irin da ba ne. Ko har ita ma Najuwan haka kika yanke mata? Ta ɗaga kai, eh, duk tare na samar musu makarantar ai. Hajiya Marsiya ta ce, mahaifiyarta ta yarda da ta ci gaba da karatun? Kin san irinsu sukan fi kwaɗayin aurar da 'ya'yansu da wuri, balle tana da girman jiki, ta fi Ihsan girma fa, duk da na san sa'anni ne da Ihsan ɗin. Hajiya Samiha ta yi ɗan murmushi ta ce da umman nata, kin gansu nan duk ba su da wasu tsayayyu, balle har mahaifiyar tata ta yi tunanin aurar da ita. Ya fi karatun, ita da Ihsan duk ɗaya ne, don haka ba na jin Barira tana da wata magana da ta fitawa. Hajiya Marsiya ta kaɗa kanta, to shi kenan, Allah ya taimaka ya kuma baki ladan riƙon. Amin. Ihsan ta tashi tana faɗin, sai ka ce a kanta muke zaune. Ba ki dai da miji, balle ki yi tunanin shi nake hari. Hajiya Samiha ta harare ta ce, marar kunya, ƙyale ta, ai ta san da mijin nawa na nan ma ya fi ƙarfinta, don daga ni babu daɗi. Tana yi tana dariya, ni bari na je na yi sallah kafin ki gama cika bakin. Ta fice da sauri tana dariya. Ƙarfe 3:15 ne na sulusin dare. A hankali Barira ke tashin Najuwa da take kwance a saman katifarta. Ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallonta, ta ce, "Inna lafiya?" Ta koma kusa da ƙafafuwanta ta zauna ta ce da ita, "Lafiya ƙalau Najuwa, tashi magana za mu yi mai matuƙar muhimmanci." Najuwa ta tashi ta zauna tana mutsike idanuwanta masu cike da jin bacci ta ce, "Ina jin ki inna." Barira ta muskuta gami da ƙaro hasken fitilar ɗakin nata ta fara magana a natse. Najuwa, gobe ita ce ranar da Alhaji Ma'aruf ya baki ta ƙarshe domin jin abin da zaki zartar a game da buƙatarsa. Haka ne? Ta kaɗa kai ta ce, eh, haka ne. Ta ce, to, ina son na gaya miki ne, aurenki da Alhaji Ma'aruf shi ne kaɗai madafarmu, domin yana da kuɗin da za mu kasance cikin alfahari. Bayan haka, kin fi kowa sanin dalilin gudowarmu daga mahaifarmu Jibiya. Ba na tantaman har yanzu nema na ake yi akan abin da ya faru. Don haka mallakar Alhaji Ma'aruf shi ne kaɗai rufin asirinmu, domin ta haka ne ko shari'a za a yi ba mu da fargaba, tun da mijinki babban mutum ne, ya kuma mallaki masu gidan rana kamar yadda 'ya'yan tambaya ya mallaka. Don haka ko tsautsayi ya sa suka gan mu, to ba mu da fargaba, domin kamar yadda yaya tambaya Alhaji Labaran yake da kuɗin da zai fitar a yi shari'a, haka mijinki yake da shi. Idan ko kika rasa shi a matsayin miji, haka za mu ƙarasa rayuwarmu a tagayyare, muna buga-buga, muna gudun mahaifarmu. Domin kin san kamar yadda kika ce, ya ce idan baki amince masa ba za ki bar gidansa, to ki sani tamu ta ƙare kenan, za mu koma rayuwar da ita gara babu. Don haka ki tsaya ki yi tunanin samun Alhaji Ma'aruf a matsayin mijinki garkuwa ne a gare mu. Don haka amsar ki gobe a gare shi ita ce, kin amince, kin lamunci ya zama mijinki. Maganganun mahaifiyar tata sun ratsa jikinta da kwanyarta sosai yadda ya kamata. Lallai wannan dama ce a gare ta na zama babbar mace wacce za ta yi alfahari da kanta a matsayinta na matar mai arziki a irin Alhaji Ma'aruf, kuma dama ce ta samu da za ta mai da mahaifiyarta a bar sha'awa. To, amma inda gizo ke saƙar shi ne Hajiya Samiha fa. Ta waigo tana kallon mahaifiyar tata sannan ta ce, haka ne maganar ki inna. Hajiya Samiha fa da allon wayar ya sa ta yi saurin duban Barira. Shi ne? Tambaya a gaggauce ta girgiza kai. Ba shi ba ne, momi take kirana. Barira ta taɓe baki ta ce, ɗauki mu ji abin da za ta ce. Najuwa ta danna ta ɗauka, hello momi. Daga can ɓangaren garin Daura Hajiya Samiha ta amsa cike da kulawa. Na'am ‘yar gidan momi, ya gida? Ko da yake ma na yi fushi da ke. A ɗarara ta ce, me na yi momi? Ta yi ɗan murmushi ta ce da ita, tun da na je Daura baki kira ni ba, ko da sau ɗaya ne. Ba ni kaɗai nake wannan ƙorafin ba, har ma da Ihsan. Ta ce So biyu tana kiran ki baki ɗaga ba, ke kuma baki kira ta ba duk da kin ga miss call ɗinta. Najuwa ta numfasa ta ce, ba haka ba ne Momi, wallahi. Ba ni da kuɗi a wayar tawa ne lokacin da Ihsan kuma ta kira, ina can ina yi wa inna wanke-wanke. Ta yi ɗan murmushi ta ce, babu komai, ya jikin Bariran? Ta ɗan dube ta ta ce, ta ji sauƙi, ba laifi. To ki gaida ta, za ta ji sosai. To ga Ihsan ɗin. Ta miƙa wa Ihsan wayar ta amsa. Haba ‘yar uwa, ina kika shige ne don Allah? Ta rintse idanuwanta alamar ta ƙosa da wayar. Ta ce, ki yi haƙuri, na ga miss call ɗinki, amma ba ni da damar kira kasancewar babu kuɗi a wayar ne. Ihsan ta murmushi ta ce, ki bar wayarki a buɗe, zan turo miki da kati. Ta yatsina baki ta ce, to na gode. Ihsan ta ce, amma Najuwa, ya na ji muryarki wani iri ne? Maganganun na fahimci dama ce ta zo min, dama kuwa sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Bayan haka ma ina kwaɗayin na kyautata miki, ina kwaɗayin ki so ni, ki ƙaunace ni. A yau kuma na tabbatar sai na yarda da auren Alhaji Ma'aruf sannan zan sami gamsasshiyar ƙauna daga gare ki. Don haka na amince zan auri Alhaji Ma'aruf inna. A gigice ta jawo ta ta rungume ƙam tana murna tana sa mata albarka gami da ƙara fahimtar da ita abubuwa da dama waɗanda a da sam tunaninta bai kai nan ba. Daga bisani komawa ta yi ta kwanta, ita ma Bariran ta koma ta kwanta a gadonta, ranta fes kamar gonar auduga. Ita ma Najuwa tana kwance ne amma sake-sake take yi a ranta har zuwa yanzu dai da tana fargabar yadda za ta yi da Momi a matsayinta na wacce take shirin auren mijinta bayan irin halarcin da ta yi mata a rayuwarta. Washe gari Najuwa ta tsara kwalliya cikin wani farin material mai ɗaukan ido, tun daga rigar har wandon babu abin da bai yi mata kyau ba, sai tashin ƙamshi take yi na musamman daga cikin irin turarurrukan da Alhaji Ma'aruf ya saya mata ne. Ita kanta Barira ta yi sha'awar ɗiyar tata, kallonta kawai take yi ranta cike da farin ciki. Wayar Najuwa ta shiga ƙara, da sauri ta ɗauka, a tunaninta Alhaji Ma'aruf ne, amma ganin sunan Momi ya fito, ya zan yi da su ne? Barira ta yi murmushi sosai ta ce, ba yadda za ki yi da su da ya wuce mu ga bayansu a gidan nan domin ki zauna da mijinki ke kaɗai. Ga mamakin Najuwa sai ta ji furucin Barira ya yi mata daɗi. Tabbas za ta so ta mallaki Alhaji Ma'aruf ita kaɗai ko don ta ji daɗin mallakar dukiyar tasa ba tare da wata ta yi mata kaka gida ba. Bayan haka ma za ta fi jin daɗin zaman aurenta idan babu idanuwan Hajiya Samiha ko Ihsan a kanta. Rigiji gabji, babu mamaki ga tunanin Najuwa domin tsotsa ta yi a nonon mahaifiyarta. Ta yaya inna za mu ga bayansu a gidan? Bayan Hajiya Samiha ta riga ta kafu. Barira ta dafa ta tana murmushi ta ce da ita, ki ajiye wannan tambayar a gefe, ranar da zan baki amsar ta tana zuwa. Ni dai abin da ya fi soyuwa a gare ni yanzu bai wuce amincewarki akan aurensa ba. Najuwa ta yi murmushi ta ce, inna, tun da na mallaki hankalin kaina, ban taɓa yi ma kaina sha'awar auren saurayi ba sai magidanci. Ban kuma taɓa yi wa kaina sha'awar auren talaka ba sai mai kuɗi. Amma a lokacin da ya zo min da wannan maganar, na gigita, na kuma shiga damuwa a dalilin tunanin yadda zan yi da Momi da kuma Ihsan. Amma da na fuskanci irin son da yake mini sai na fara jin sa a raina. Amma yanzu da kika gaya min waɗannan na gamsu. Najuwa ta yi saurin kallon Barira sannan ta ce, ba na jin daɗin jikina ne sosai, amma kada ki gaya wa Momi don ba sosai ba ne. Ta kaɗa kanta sam ba ta jin daɗin yadda Najuwa ke yin magana, tamkar an matsa mata ne. A dalilin hakan suka yi sallama. Najuwa ta kashe wayarta tana kallon Barira. Me suke faɗa ne kuka daɗe kuna waya haka? Najuwa ta ce, surutai ne kawai suke ta yi min. Barira ta saki tsaki, aikin banza. Daidai lokacin wayarta ta ƙara carkewa da ƙara, da sauri ta ɗauka. Hello, Alhaji. Alhaji Ma'aruf ya yi murmushi gami da rufe idanuwansa. Rashin kiransa da daɗi ya burge shi ƙwarai da gaske, ce da ita, hello Najuwa, ina jiran ki a waje. Ta amsa, to gani nan zuwa. Ta kashe wayar. Barira ta ce cikin fara'a, Najuwa, kada ki bani kunya, kin ji ko? Ko kaɗan ki daina tunanin Hajiya Samiha, ki tsaya ki nuna masa ruwan ƙauna. Najuwa ta tashi ta ɗauko wani ɗan ƙaramin gyale ta yafa, sannan ta fita. Zaune cikin mota ta tadda shi ya ɗora ƙafarsa saman sikiyarin mota. Yana ganin ta ya buɗe ƙofar motan, cikin sallama ta shiga. Ƙamshin turarenta ya daki hancinsa, ya rufe idanuwansa gami da buɗewa, tsananin ƙaunarta yana fisgarsa. Ji yake yi kamar ya riƙe ta. Ya lafar da kansa jikin motar. Ina wuni? Ya amsa, lafiya lau. Yaya jikin Barira? Ai ta warware. Ya ce to Allah ya ƙara mata lafiya. Amin. Yana kallon ta ya ce, Najuwa, na zo ne domin samun amsa ta da take hana min sukuni. Najuwa ta yi ƙasa da kanta cikin taushin murya ta ce da shi, me cike da kissa. Ina jin nan duniya babu abin da za ka nema na yi maka na kasa yi maka shi, matuƙar ina da dalilin yi a irin halaccin da ka yi min. Kaina ka buƙaci na baka a matsayin mata, ina da halin da zan baka, don haka na yarda na kuma amince zan baka kaina a dalilin na yi tunanin babu wani hurumin da ya haramta min kai a matsayin mijina, don haka na amince za ka zama mijina. Cike da farin ciki da ƙauna ya juyo ya kalle ta. Na yi zaton jin cewa za ki aure ni, amma ban yi zaton kunne na zai yi karo da daddaɗan furuci daga bakinki irin wannan ba. Kin cika 'yar halas da baki bari dangantakarki da matata ta hana ma zuciyarki furta min irin wannan kalaman ba. Ta yi murmushi gami da ƙoƙarin zame hannunta daga nasa, shi kuwa gogon naka sai ƙara riƙe hannunta yake yana cewa, ya kike ƙoƙarin ƙwacewa? Bayan wannan ita ce kaɗai hanyar da zan bi wajen lafarwa zuciyata akan tsananin so da ƙaunarki da take yi. Najuwa, zan ririta ki, zan nuna miki ƙauna fiye da saurayi ɗan shekara 25, babu abin da ba zan iya yi miki ba. Kada ki yi la'akari da kina sa'ar ‘yata, ki sa a ranki ba tsoho za ki aura ba. Na san duk hanyar da zan bi na faranta wa ‘ya mace rai a cikin kowane irin hali zan maida ki ke zara ce cikin wata, domin ni kaina ina mamakin irin ƙaunar da na wayi gari ina yi maki. Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, godiya nake, Allah ya bar mu tare, sai dai kuma har yanzu ina jin nauyin momi fa, idan ta sani da wani ido zan kalle ta. Ya rausayar da kai ya ce da ita, da idanunki biyu za ki kalle ta, ba don ita kaɗai aka halicce ni ba fa. Da ne nake da takunkumin rashin ƙara aure, amma da kanta ta cire min takunkumin, har ma ta bani damar ƙara aure a lokacin, domin haka babu wani abu. Don ta riƙe ki hakan ba shi zai sa na haramta ma kaina abin da nake so a raina ba, don haka batun Samiha ki ajiye shi a gefe, aurenki ba na jin akwai wanda zai hana ni. Bayan Allah da ya jefa min sanki da ƙaunarki, ki saki jikinki kawai da ni. Najuwa ce dariya ta ce, na saki, na kuma bar komai a hannunka. Ya ƙara juyowa ya kalle ta da kyau, daga nan hira suka ci gaba da yi, hira irin ta masoya da suke mararin junansu, abin kaman wani almara. Alhaji Ma'aruf mijin Hajiya Samiha da Najuwa ‘yar da ta riƙa da mutunci babu bambanci da ‘yarta. Alhaji Ma'aruf ya daɗe ƙwarai don sai da ya gama abin da zai yi da Najuwa a cikin motarsa, ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko ₦10,000 ya bata. Ya ce gashi ta sa kati, sannan ya tafi zuciyarsa na cike da ɗoki da marmari gami da sha'awar Najuwa, domin ganin nan nata da ya yi ya ƙara shagaltar da shi, ya ƙara jefa masa tsananin ƙaunarta da son ya mallake ta iya tsawon rayuwarsa. Ita ma Najuwa ta ji daɗin yadda ta kasance da Alhaji Ma'aruf a yau, duk da tun da take wani saurayi bai taɓa riƙe mata hannu ba, amma yau Alhaji Ma'aruf ya riƙe mata hannu, domin dai ita kanta ta san ta kai munzalin aure a daidai wannan lokacin. Tana shiga ɗakin Barira ta miƙa mata kuɗin, da sauri ta amsa tana murmushi, nawa ne ‘yata? Ta zauna tana kallonta, 10,000 ne, ya ce na sa kati a wayata. Kuma yanzun nan ma da zan shigo, Ihsan ta turo min katin ₦1,500. Barira ta ce, fita sha'aninta, mu dai Allah ya riga ya tarfa wa garinmu nono. To masu sauraronmu, wannan fa shine wasa sabon girki, kwamacala, rikita-rikita, badakala ta ƙin ƙarawa a ainihin wannan littafi mai suna Bungun Butulci. Kasance tare da mu a gobe idan Allah ya kai mu domin jin yadda za ta kuranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Abdullahi Sa'id. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.